Duk abin da za ka faɗa, ka tabbatar kana da hujja, kana da dalili. Kuna ce ni arniya ce, kuna ce ni bamagujiya ce, kuna ce Yahudawa suka ɗau nauyina, kuna ce Kiristoci suka ɗau nauyina. To ai ba da baka za ku faɗa ba, za ku kawo hujja da dalili, domin Allah ce a cikin Alƙur'ani mai tsarki, idza atakum fasiqun binaba fatabayyanu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. A yau ina so na gabatar da saƙo ne guda biyu. Saƙo na farko zuwa ga hukumomin tsaro na wannan ƙasa, musamman bisa jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma mai martaba mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammadu Sa'adu Abubakar. Akwai fitina wadda a yanzu ƙarama ce ta fara tasowa, amma idan aka bari za ta zama tashin hankali wanda yake fiye da abin da ake ciki. Fitina ce ta ƙoƙarin haddasa gaba da ƙiyayya ta ɓangaren ƙabilanci tsakanin ƙabilun Hausa da ƙabilun Fulani ta ɓangare guda, sannan kuma da tayar da fitina ta addini tsakanin Musulmi da Maguzawa da Kiristoci 'yan Arewa, a taƙaice Hausawa. Wannan abin ana gabatar da shi ne ƙarƙashin wata tasha mai suna Jaruma TV a Facebook ko kuma Hausawa TV, duka suna da wannan a Facebook, suna da shi a YouTube, suna yaɗa maganganu na ɓatanci musamman ga jagoran kowane musulmi a wannan ƙasa, shine Shehu Usman bin Fodiyo. Cin mutunci da zagi da cin zarafi wanda babu wani musulmi wanda zai jure wannan abin ya zama fitina ba ta tashi ba. Ta gefe guda kuma ana kunna wutar gaba tsakanin Hausawa da Fulani wanda zai bayu zuwa wato yaƙi na basasa, wanda wallahi sai an gwammace yaƙin Boko Haram akan wannan fitinar da za ta zo ta samu. To wannan kira na farko ina gabatar da shi ne ga hukuma, wajibi ne ta tsaya ta taka wannan motsi birki. Wajibi ne muna gabatar da wannan kiran da babban murya. Idan ba ku yi ba, to duk abin da ya faru wannan nauyin yana kanku. Duk abin da ya faru ƙarƙashin wannan wutar tana wuyanku. To wannan kenan. Abu na biyu, ina so na gabatar da ƙarin bayani ga 'yan uwa musulmi, wanda na yi bayani akan cewar waɗannan mutane da suke wannan abin 'yan kwangila ne, ɗaukar nauyinsu ake yi. Ɗaukar nauyinsu ake yi, suke kawo wannan rigingimu, wannan fitintunu don a tayar da tashin hankali a cikin al'umma. To bai kamata a saki magana babu dalili ba, musamman dan na ji ɗaya daga cikin waɗannan mutane, ita wata mata da ake ce mata Kaltume, ta fito ta faɗi cewar sun ji ana cewa ɗaukar nauyinsu ake yi, su 'yan kwangilar Turawa ne, kaza da kaza, to a kawo hujja. To zan kawo muku hujja daki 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 wanda zai tabbatar muku da cewa waɗannan mutane ba musulmi ba ne ba. Sun laɓe da sunan musulunci ne, da sunan musulmi ne, amma kuma ƙarya suke yi, maguzawa ne da Kiristoci na Arewa suka je aka koya musu karatuttuka a ƙasashen waje na Larabci, suke dawowa don su shiga cikin rigar musulunci kuma su kunna fitina a cikin musulunci, wanda in kun biyo ni a hankali za ku ji abin daki daki, wanda wasu hujjojin ma ita matar da kanta ta yi bayani ta hutar da mu. To wannan saƙon na biyu kenan. Da farko na ce waɗannan mutane maguzawa ne saboda dalilai guda huɗu. Dalili na farko shine zagin Shehu Usman bin Fodiyo. Mun sani cewar Shehu Usmanu a wannan ƙasa ta Najeriya babu wani musulmi, komai rashin mutuncinsa, babu wani musulmi na kirki da wanda zai faɗi mummunan magana a kansa, ballantana ya kama sunansa ya zage shi ko ya danganta shi da ta'addanci. Duk kuma wanda ka ji ya aibata Shehu Usmanu ko ya zage shi ko ya ci mutuncinsa, in dai a Najeriya ne, to ina tabbatar maka A cikin ukun nan sai ya zama guda ɗaya, imma ba maguje, imma ɗan bori, imma kuma mushriki. Mushrikai su ne yaran Turawa, yaran Kiristoci, wanda Kiristoci suka rubuta tarihin Shehu Usmanu ɓatacce, suka tsaya suka karanta, suka koyo wannan wato aibace-aibace da zage-zagen, suke zuwa suke magana a kansa ba tare da sun san waye ma Shehu Usmanu ba. To babu wani wanda zai taɓa Shehu Usmanu, wallahi sai ya kasance cikin waɗannan kashin, ɗaya daga cikin waɗannan kashin guda uku. To yanzu za ku saurari hujja ta farko. Hujja ta farko shine zagin Shehu Usmanu. Sannan hujja ta biyu, matar da kanta ta faɗi sunanta, wanda suna in dai a arewa kake, Bahaushe ne kai, musulmi ne kai, duk wani suna na musulmi na Hausawa mun san shi. Ta ambaci sunanta da kanta, ta ce sunanta Kaltume Alumbe Jitam, ma'ana Alumbe sunan babanta, Jitam sunan kakanta. To ni ina tambayar Hausawa musulmi, dan Allah dan Annabi, a Najeriya akwai wani suna Alumbe a cikin suna musulmai? Akwai wani suna Jitam a cikin suna musulmi? Na tabbatar in akwai shi a sunaye a ƙasar Hausa, to sunayen na maguzawa, amma ba sunan musulmi ba. Don haka ƙarya ne ki ce ke musulma ce gaba da baya. Eh, za ki zama Bahaushiya gaba da baya, amma ba musulma ce ke gaba da baya ba. Ku saurara ku ji abin da za ta faɗa.
To ina ja maka hankali, na faɗa maka takalmin Farfesa Ado ya fi Bello ɗan Fodiyo daraja, ya fi ɗan Fodiyo daraja. Iya wannan raddin kawai da zan mayar maka, dan nan gaba in za ka yi maganar Bahaushe, Bahaushe ma kawai ordinary, ba ma farfesa ba, ka san maganar da za ka faɗa. Farfesa ba zai mayar maka martani ba. Ni Kaltum Alimba Jitami, Bahaushiya gaba da baya, musulma gaba da baya, ni ce na mayar maka martani. Zan maimaita maka kujerar da Farfesa Ado ike wannan maganar. Na rantse da wanda numfashi na yake hannunka, yake hannunsa, astaghfirullah, da wanda numfashi na yake hannunsa, ya fi ɗan Fodiyo tsarkaka, ya fi Bello ɗan gidan ɗan Fodiyo tsarkaka. Ɗan Fodiyo cikakken ɗan ta'adda ne, kuma fasiki wanda i ƙona littattafan addinin Musulunci, iyanka malaman addinin Musulunci, kuma i ebi mata i kai masallaci i musu faɗe, izatile kamar yanzu Turji da Aleru suke. Ina so in jawa 'ya'yan Fulani hankali, ku yi taka tsantsan da Hausawa. Da kun ci lalai, Hausawan yau ba su ne Hausawan jiya ba. Duk wanda ike son kansa da lafiya, i nesa da Bahaushe. 'Ya'yan Fulani, ku yi taka tsantsan da 'ya'yan Hausawa. Ta'addancin da kuka yi mana na shekara 218 ba Bahaushen da bai sani ba. Muna sane, kawaici irin namu, haƙuri irin namu, ya sa muka yi shiru. Amma yanzu lokacin da ya zo, za mu ku ajiye ku a mazanin da kuka cancanta mu saka ku, marasa daraja, marasa mutunci, marasa sanin alheri. Kai in kana da kunya har ka yi zancen wani farfesa, ka ƙaryata shi? Ka isa? Kai waye?
To kun ji daga abin da take faɗa. Shi wannan profesan da take magana a kansa sunansa Professor Ado Muhammad, wanda Kirista ne fa, ba musulmi ba ne ba, Kirista ne Bahaushe a garin Nijar, wanda ya yi wata magana ne ta ƙarya akan a tarihi akan Shehu Muhammad Bello bin Fodi radiyallahu anhu, wanda muka yi masa raddi a cikin wani bidiyo wanda ya gabata, wanda duk wanda yake so ma zai iya komawa cikin page ɗinmu na Facebook ko na WhatsApp ya bincika raddi ko kuma martani zuwa ga martani kan ƙaryar da Prof. Ado Muhammad ya yi ga Muhammad Bello ɗan Shehu Usman bin Fodiyo. Duk wanda ya bi wannan a YouTube zai samu cikakken bayanin. Shi take cewar takalminsa ko kujerar da yake kai ta fi Shehu Usmanu, takalminsa ya fi Shehu Usman daraja, ya fi Muhammad Bello ɗan Shehu Usman daraja. To yanzu dan Allah, wannan ba zai zama dalili akan mu ce wannan matar ba musulma ba ce ba, akan cewar wannan 'yan kwangila ne? A Najeriya wani musulmi ne zai yi Shehu Usman wannan cin mutuncin? Ko ya ɗauko shi ma yana haɗa shi da ta'addanci, yana haɗa su da su Turji, su Aleru. Me alaƙar waɗannan ɓangarori guda biyu?
Wani musulmi ne zai gaya Shehu Usman wannan maganar a Najeriya dai? Domin dai abin da muka sani, duk Najeriya gaba ɗaya, duk wani musulmi a Najeriya ba zai fita daga wannan kashin guda biyu ba. Kashi na farko kashi na Ahlus Sunna, kashi na biyu kashi na sunna na Shi'a. A kashin Ahlus Sunna za mu ce akwai sufaye, akwai 'yan salafiya. Sufaye akwai Ƙadiriya, akwai Tijjaniya. Ɓangaren salafiya Izala. To in ka ɗauki Ƙadiriya, dama ita ɗariƙar Ƙadiriya ita ce ɗariƙar Shehu Usmanu. Shi ne ya nashara ma wannan ɗariƙar Ƙadiriya, ita ɗariƙar Ƙadiriya shi ya nashara ta a Najeriya, ya sanya ta zama ɗariƙa tabbatacciyar ɗariƙa, ma'ana ɗariƙa rasmiya a da'awarsa. Ƙarƙashin tutar Ƙadiriya ya kira. Haka na shi yasa ake ambatan jama'a sama da aljama'atul Qadiriyya. Duk wanda yake wannan ƙasa, misali duk wanda yake da shekara 40 ya san wannan suna. Ko sanarwa za a yi har bayan zuwan Turawa, ko sanarwa za a yi umarni daga sarki, sarkin musulmi ko sarkin gari, to abin da za a yi shine a fito ana yi kowa jama'a Ƙadirawa, sarki ya gaishe ku, Galadima ya gaishe ku, sai kuma a faɗi saƙon sarki. Wannan abu ne sananne. Don haka in muka ɗauko ɗariƙar Tijjaniya kuma za mu ga cewar duk Batijjani ya san tarihin shigowar Tijjaniya ƙasar Hausa. Wanda ya kawo ɗariƙar Tijjaniya ƙasar Hausa shine Sheikh Umar Al-Futi. Sheikh Umar Al-Futi sanda ya zo ƙasar Hausa a zamanin Shehu Muhammad Bello ya zo ta hanyarsa zuwa aikin hajji. Da haka ya zauna a hannun Shehu Muhammad Bello, don har wasu yaƙe-yaƙe da Shehu Muhammad Bello ya ma Umar Al-Futi ya taya shi. Shehu Muhammad Bello ya ƙaunace shi, don an faɗi cewar har ‘yarsa ya ɗauka ya bashi ya aura masa. To da haka kuma shi Shehu Muhammad Bello shi ya bawa Shehu Umar Al-Futi izini ya nashara ɗariƙar Tijjaniya a ƙasar Hausa. Wanda duk wani Batijjani ya san wannan abu. Inda a ce alal misali ma wato Shehu Muhammad Bello bai yadda Shehu Umar Al-Futi ya nashara Tijjaniya ba, to da a lokacin Tijjaniya ba ta shigo Najeriya ba, sai dai wani lokacin kuma daban. To kaga wannan abu ne wanda kowane Batijjani ya san martabar Shehu Usmanu, ya san martabar Shehu Muhammad Bello, kuma na itirafi da ita. Sannan kowane Baƙadiri, kowane Batijjani a garin nan da littafan Shehu Usmanu yake ilimi. Ɓangaren wato tafsiri, Diya'ut Ta'wil da Shehu Abdullah bin Fodiyo, in ka zo ɓangaren littafai na fiqh, in ka zo ɓangaren littafai na wato harshen Larabci su da sauran dai littafai fannoni na ilimi baki daban-daban. Kowane zaure na Tijjaniya ko na Ƙadiriya za ka ga ana karantar da littafan Shehu Usmanu ko na Muhammad Bello ko na Abdullahi bin Fodiyo. Da haka wato haka na in muka zo ɓangaren Salafiyya, Izala, wanda yake jagora ko kuwa wato abin alfaharin kowane ɗan Salafiyya, kowane ɗan Izala a Najeriya shine Malam Abubakar Gumi. Malam Abubakar Gumi kowa ya riga ya san wane ne shi, ya san ɗan wace makaranta ne. Makarantarsa ita ce makarantar Shehu Usmanu, ɗan makarantar ne tun asalinsa. Da kansa yake faɗa a Sokoto ba shi da wani malami da ya wuce masa Waziri Junaidu. Haka na da ya zo Kano ya nemi Waziri Junaidu ya haɗa shi da malami, Waziri Junaidu ya haɗa shi da Shehu Nasir Kabara. Ya zama ya zauna tare da Shehu Nasir Kabara tsawon shekara 8 yana karatu a gurinsa. Da haka kaga kenan shi ma ɗan makarantar ne. Wannan ta ɓangaren ilimi kenan. Ta ɓangaren kuma abin da ya shafi siyasa da harkar wato jagoranci, waye jagoransa? Sardauna. To da haka kaga duk wani sufi da duk wani wato ɗan salafiya dole yana darajanta Shehu Usman, ya san wane ne Shehu Usman bin Fodiyo. Haka nan muka dawo ɓangaren Shi'a. Ɓangaren Shi'a ba za ka taɓa samun wani ɗan Shi'a da zai aibata Shehu Usmanu ko ya zage shi ko ya ci mutuncinsa ba. Hasali ma kwanakin nan nake ji ɗaya daga cikin manyan malaman Shi'a yana bayani akan cewar Shehu Usman ya wasiya da bayyana wani wato Ibrahim, wanda suke cewar kuma wannan Ibrahim wanda ake nufi shine malamin su, Malam Ibrahim Zakzaky kenan. To kaga mu dai mun riga mun sani babu wani musulunci a Najeriya wanda zai fita daga cikin waɗannan ɓangarorin. Ko da mutum ya ce akwai wasu 'yan ba ruwana, babu wani abu ɗan ba ruwana a Najeriya, babu shi. Ko ka ce ka ɗan ba ruwana ne, ko ka yadda ko baka yadda ba, dole kana da alaƙa da wannan ɓangarorin, imma Ƙadiriya, Imma Tijjaniya, imma Izala, imma Shi'a. Ba ka isa ka fita daga cikin waɗannan guda huɗun ba. Kuma duk ilimin da za ka yi ba ka isa ka fita daga ilimin da Shehu Usman ya kafa, ya tsara manhajin da ya tsara ya kafa a wannan ƙasar ba. Babu wani wanda zai karatu ya ce bai amfana da Shehu Usmanu ba, malaminsa ko malamin malamansa, dole ko yaya ne in dai a ƙasar nan za ka yi, ko Bayarabe ne kai, ko Bahaushe ne kai, ko Bafulatani ne kai, dole ko ka ƙi ko ka so Shehu Usmanu malamin malamanka ne. Shehu Usmanu jagoranka ne a musulunci. Da haka mu mun sani a ƙasar nan babu wani ɓangare, babu wani musulmi da zai iya fitowa ya faɗi mummunan magana akan Shehu Usmanu. Dole sai dai ya zama imma bamaguje, imma ɗan bori, imma mushriki, irin waɗannan mutanen da suke fitowa suke waɗannan maganganu. Da haka wannan dalili ne mai ƙarfi wanda yake ƙara tabbatar mana da cewar ku ba musulmi ba ne ba, ku 'yan koren Turawa ne, ku 'yan kwangila ne. Walillahi alhamdu.
To kai Bahaushe, idan manzan Allah yana tunƙaho da danginsa maguzawa, kai mai isa kake jin kunya in an ce maka ba maguje? A lokacin da dangin manzan Allah suna bautawa Lata da Uzza da Manata, a lokacin nan iyayenmu suna bautawa rana da iska. Ko kuma in mun koma nan cikin binni, akan ni ba 'yar binni ba ce, Tsumburbura da Barbushe, a bashi a ce akwai Tsumburbura da Barbushe yayi. To ai a can ma akwai Lata da Uzza da Manata, a cikin Ka'aba ma su suke. Mu kuma namu iyayen da yake ba 'yan binni ba ne suna bautawa rana, domin abin da kakannuna suka bautawa kenan.
To alhamdulillah, kun ji gashi ta yi bayani da kanta cewar ita kakanninta rana suka bautawa da iska da bakinta, kuma can tana cewa ita kaza kaza, an ce mata bamagujiya, an mata sharri, wane ne wane ne. To kuma sannan ta faɗi wata magana mafi haɗari, shine cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tunƙaho da danginsa maguzawa. Kaga wannan ma yana tabbatar da baki da alaƙa da musulunci, baki da alaƙa da musulmi, baki san ma meye manzon Allah, baki san waye manzon Allah, baki san meye musulunci ba, baki san waye me ake nufi da musulunci ba. Yaushe manzon Allah ya taɓa tunƙaho da maguzancin danginsa? Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ne don ya kau da maguzanci, ya kawo addinin Allah. In ya zama manzon Allah yana tunƙaho da maguzanci, to me amfanin aiko shi annabi, me amfanin annabta tasa kenan? To wannan daga cikin dalilin da ke ƙara tabbatar mana cewar wannan mutane 'yan haya ne, 'yan kwangila ne, amma Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙara bayyana mana asirinku, yana tona muku asiri, ko ba zai daina tona muku asiri ba, domin addinin Allah na Allah ne. Addinin Allah na Allah ne. Yanda Shehu Usmanu Allah ya ɗaukake shi, ya ƙarfafe shi akan kakanninku, haka za ku yi haƙuri ku karɓa. Allah ne ya yi, ba yinsa ba ne shi ma. Za mu ji nan gaba daga cikin ƙoƙarin da suke na bayyana wato wannan aƙida tasu, tana ƙoƙarin kawo hadisai ko ta kawo ayar Ƙur'ani. To wannan ma yana ƙara tabbatar mana cewa ba musulma ba ne ba, musulma bace ke, ba musulmai ba ne ba, saboda duk inda za ta kawo Ƙur'ani ba ta kawo shi daidai ba, duk inda za ta kawo hadisi ba za ta kawo shi daidai ba. Yanzu ku tsaya ku ji wata aya da za ta kawo wadda take so ta tabbatar da cewar wato maguzancin baffan Annabi bamaguje ne kaza kaza. Ta kawo aya: "Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha." To ku tsaya ku ji da yadda take karantowa, da yadda take karanto wannan ayar, wanda zai tabbatar da cewar, na tabbatar inda musulma ce da alal aƙalli islamiyyar nan ta yara ko makarantar allo ta yi, bakinta ma zai iya karanta Alƙur'ani daidai. To amma saboda babu tarbiyya ta musulunci, ba ta da alaƙa da musulunci, iya karatun Ƙur'anin ma ba a karanta. Kuma na tabbatar muku hakan ma Ƙur'anin da take karantowa da boko aka rubuta. Daga jin yadda take karanto Ƙur'anin ma, karatu ne na wato rubuta Ƙur'anin da Hausar boko, shi yasa ba za ta taɓa karanta Ƙur'anin daidai ba.
Ƙarewa baffansa da izo zai rasu, yake ce da baffansa, ya amma qul ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu inni rasulallah. Rafad, bai shiga musulunci ba. Da Allah iga manzan Allah ya matsu baffansa ya shiga musulunci, Allah ya saukar da wannan ayar. Bismillahir rahmanir rahim.
Innaka lan tahdi man ahbabt lakinnahu yahdi man yasha. Sadaqallahu alazim.
Kun ji nan ma, innaka lan tahdi man ahbabta walakinahu yahdi man yasha. To kaga wannan ayar babu ita a Qur'ani, wannan ba aya bace ta Qur'ani kwata kwata. Kamar yadda a can farko bayanin ta haka, kun ji da ta karanto wata aya ita ma, idza ja'akum fasiqun binaba fatabayyanu. Wannan ba ayar Qur'ani bace ba kwata kwata, babu wannan a Qur'ani. Abinda muka sani a cikin Qur'ani shine in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Yawwa, wannan kuma innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. To wannan duka wato dalilai ne waɗanda muka dogara a kansu wanda suke tabbatar mana cewar ke ba magujiya ce, ba musulma ba ce ba, 'yar kwangila ce ta Turawa. Saboda su ba za su iya shigowa su yaƙi musulunci kai tsaye ba, shine sai a yaƙin sunƙoro, a yaƙi musulmai Hausawa da Fulani, a yaƙe su da danginsu. Wannan kuma abu ne wanda an saba da shi, sharri ne da kaidi wanda an riga an saba da shi. Shi yasa kai tsaye kina fara wannan abin muka gano cewar wato sharri ne kawai na maƙiya addinin Allah, maƙiya manzon Allah, maƙiya al'umman nan ta Hausawa da Fulani na Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mana jagora, Allah kuma ya mana maganin sharrin irin waɗannan mutane na wannan zamani da waɗanda ma za su zo gaba. To amma abin da nake so na rufe da shi a nan shi ne, ina miki da mai irin ra'ayinki, ina muku nasiha akan dan Allah dan Annabi ku cire Shehu Usman daga cikin tsarinku, ku cire Mujaddidi Usman bin Fodiyo daga cikin wannan abin da kuke yi. Domin wannan yana ƙara tona muku asiri. Shigo da Shehu Usman cikin wannan kes ɗin naku shine farkon abin da zai ƙara tona muku asiri. Sanda Shehu Usman kowa ya san shi, rubuce-rubucensa a hannun mutane suke, a hannun kowa, koyarwarsa a bayyane take. Mutum ba bamaguje ba, ba Kirista ba, ko shaiɗan, ko shaiɗan kika zama, ko shaiɗan zaki zama, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ku isa ku muzanta Shehu Usmanu ba. Duk ta yanda za ku yi ku aibata shi, duk ta yanda za ku yi ku zage shi, duk ta yanda za ku ci mutuncinsa, duk ta yanda za ku juya tarihi ku faɗi duk abin da kuke so, wallahi tallahi ba za ku samu nasara ba. Domin Shehu Usmanu ajiyar Allah ce, rana ce wadda take can sama take ba da haske. Haushin kare ko wata karya ko ihun wani jaki ko jaka ba zai canja komai ba. Eh, rana ce, ya riga ya yi abin da ya yi na shirya, ya ajiye alkhairi har yanzu, har tashin alkiyama alkhairin Shehu Usmanu ba zai yanke ba. To ina muku nasiha akan ku haƙura, ku koma dai ku ta magana akan Hausa da Fulani, wannan ku ta shafa, ku je ku ta yi. Amma ɗauko Shehu Usmanu ku shigo da cikin wannan kes ɗin naku shine abin da ma zai ruguza ku, shine abin da zai hargitsa ku. Ba za ku taɓa samun nasara ba akan wannan. Shine wasiya da nasihar da nake muku. Idan kun daina, kun ji tsoron Allah kun daina, ya fi alkhairi. Idan kuma kun ci gaba, to mu ma ba za mu yi shiru ba. Za mu ci gaba da tona muku asiri, za mu ci gaba da bankaɗo sharrin da kuke ƙunshe da shi.
Ne ai kamar ni ɗin nan kullum ina bibiya, ai ba magujiya ce, ai Yahuda suka turo ta, ai arna suka turo ta, ai Kirista ce. Why not? Duk ma wannan abin ni ba Yahudiya ce ko Kirista ce ko mecece, gaskiya fa nake faɗa. In ƙarya ce sai ku fito ku ƙaryata ni, ku kawo hujja. Madadin ku ka zage-zage, mai abun faɗa baya faɗa. Ni duk zagin da za ku yi min ba zan zage ku ba, amma zan faɗi gaskiya abin da na karanta a ɓangaren addinin Musulunci, kuma na yi karatun a hannun jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗin.
To alhamdulillahi, a wannan odiyon shine hujjar mu ta huɗu ta tabbatar da cewar wannan mutane wato maguzawan ne, kafirai ne ake amfani da su domin me? Domin haɗa fitina da tayar da hankalin al'umma.
Tabbas abin da kike faɗa ƙarya ne. In ko ba ƙarya ba ne ba, duk abin da kike faɗa kan Shehu Usmanu na zagi da cin mutunci da yi masa sharri, ki kawo shi a rubuce. A wani littafi kika ɗauko? A wani littafi kika karanta? Ai shi ne magana. Amma ba kya kawo kina surutu na hauka da surutun banza da wofi kina faɗarsa a baki kuma ki ce gaskiya kike faɗa. Eh, ƙarya kike, tabbas wannan ƙarya ne. Domin babu wani littafin da ya rubuta wannan abubuwan da kika faɗa. Ba littafin da ya faɗi cewar jama'a Shehu Usmanu sun je sun yi fyaɗe da mutane a masallaci. Ba littafin da ya ce Shehu Usmanu ɗan ta'adda ne. Ba littafin da ya duk wannan zage-zagen da kike yi, ba wani littafi da kika, in kuma akwai ki kawo shi. In kuma ki kawo kin ya tabbata ƙarya ne kenan. Sannan abu na mafi muhimmanci a cikin wannan maganar taki shine cewar kin karanci addinin musulunci a hannun jikokin manzon Allah. Kaga wannan ma ƙarya ne. Idan ba ƙarya ba ne ba, fito mana da yi mana bayani su waye jikokin manzon Allah da ke karatu a gurinsu. Wane karatun musuluncin kika yi? A wace jami'a? Me kuma kika karanta? Digiri ko masters ko PhD? A wane fannin na musulunci kika karanta? Su waye jikokin manzon Allah kika karatu a gurinsu? Wannan ƙarya ne. Duk duniya, duk duniya ba inda zaki je ki karanci musulunci a koya miki wannan abin da kike yi. Babu wata jami'a guda ɗaya ta musulunci jikokin manzon Allah su koyo miki zagin Shehu Usmanu, su koyo miki cewa Shehu Usmanu ɗan ta'adda ne, su koyo miki cewa Shehu Usmanu kaza ne. Wannan ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. In ko ba ƙarya ba ne, ina ƙalubalantar ki, ki bani amsar wannan tambayar, ki fito da wannan amsar wannan tambayoyin da na yi. Ki faɗa mana jami'ar da kike, kuma su waye jikokin annabi da kike karatu a gurin su. Kawai dai kin je kin ga jajayen mutane an kai ki ƙasar waje, kin ga mutane jajaye, ki zata kawai duk jan mutum duk farin mutum kawai jikan annabi ne, saboda jahilci da hauka. To wannan alhamdulillahi asirinki ya tonu. Hujjar da kike so a baki gashi nan, amsar da kike nema a baki hujja akan cewar ke ma'aikaciyar kafirai ce, ko in ce ku gaba ɗayan ku yaran kafirai ne, yaran kiristoci ne, maguzawa ne. Gashi nan ta tabbata da bakinki da kan kanki kin faɗa ke ba magujiya ce, kuma aikin ki ya nuna ke ba magujiya ce saboda zagin Shehu Usman da kike da cin mutuncinsa. Ƙarya cewar an yi kaza an yi kaza babu shi a rubuce, babu shi a littafi, hatta a littafan turawan babu inda aka faɗi wannan abubuwan da yake faɗa. In kuma da akwai, dan Allah da Annabi ki fito da shi. Haka na abin da ke ƙara tabbatar da ƙarya ne wannan abin naku, cewar ke amila ce ta turawa ta kafirai, ta yadda husuma da kuma ba da hujja ma da abin da ke na shirme. Ƙur'anin nan ma ba ki iya karantawa. Duk ayar Ƙur'anin da zaki kawo sai kin yi kuskure, ba ki kawo ta daidai ba, saboda ba ki da alaƙa da shi. To alhamdulillah dai mun gode wa Allah, muna kuma ƙara gode masa akan ni'imomin da ya mana na ba mu Shehu Usmanu da ya fitar da mu daga cikin ƙangin duhu da kafirci da shirka da bori, ya ɗaura mu akan tafarki na daidai, tafarki na addinin musulunci, tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma har abada Allah ba zai taɓa nuna muku abin da kuke fata ba, shine dawo da jahiliya. Jahiliya ta dawo ƙasar Hausa, jahiliya ta tafi kenan har abada insha Allah. Wassalamu ala man ittaba al-huda.